Watan Sha'aban wata ne wanda ya kasance mai daraja, mai girma sosai. Wata ne na kyautatawa, wata ne na ibada, wata ne na azumi, wata ne na sadaka, wata ne wanda ya kasance shine ƙofa ta shiga watan Ramadana, wata mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan jin kai, watan karɓar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga watan Rajab ya kamata ka fara tattalin samun garaɓasa da irin falololin da ake samu a cikin watan Ramadan. Ka fara yin ibadoji iri-iri tun a watan Rajab, jikinka ya saba. Kamar yadda aka sani ne, duk wani abu da za ka yi sai ka fara rihasa, sai ka fara shiryawa. Kamar yadda kuke ganin 'yan wasa haka na motsa jiki, 'yan bal ne, 'yan kokawa ne, 'yan wane ne, 'yan fim ne, 'yan duk kowane za ka suna motsa jiki tukuna kafin su kai ga fara wannan abin da za su. Sai sun fara motsa jikinsu, jikinsu ya saba, irin yadda idan ranar ta zo ko lokacin da ya zo wanda za a yi wannan aikin ko za a yi wannan wasan, to kuma sam jikinsu ba zai ji wani abu wanda har zai kasance ya hana su gudanar da wannan abin irin yadda ya kamata ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye watan Rajab da watan Sha'aban da watan Ramadan. Ya ce waɗannan watanni guda biyu watanni ne wanda za su kasance na orientation, watanni ne na rehearsal, watanni ne na motsa jiki. Irin yadda daga Ramadana ya zo dama shine babbar manufar shi kenan. Azumi ba kiwa, salloli ba kiwa, tsayuwar dare ba wata kiwa, karatun Qur'ani an saba, zama wajen karatu ba wani abu. Amma idan mutum bai faro daga watan Rajab ba, to shi kenan da kyar zai samu mafi yawa daga irin falalar da ake samu a watan Ramadan. Don kuwa watan zai zo ya riske shi ne bai shirya, yana nan a cikin irin kasalarsa, yana nan a cikin irin saiɓinsa da irin lalarsa da kuma rashin sabawa da ibada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa watan Rajab wata ne na dashe, wata ne na shuka. Shi ko watan Sha'aban wata ne na ban ruwa. Shi kuma watan Ramadan wata ne na girbar abin da aka shuka, ɗasar irin ‘ya'yan itaciya waɗanda aka shuka su a watan Rajab. Idan ya kasance baka shuka ba, to a watan Sha'aban ma to me za ka bayar na ruwa ɗin? In ma ka ba da ruwan, shuka ce ka yi ta sai a wajen ƙarshe, ba a lokacin yin shuka. Kamar ya kasance damuna ta faɗi, amma baka shuka gero ba har sai da aka yi wata guda, sannan ka zo ka shuka. To inda za ka bayar ruwa nawa ma aikin banza ne, ba zai yi. Idan kaka ta yi, ba wani da za ka samu sai dai ko sosuwa. Amma daga faɗuwar damuna sai ka shuka dawa ce, gero ne, to shi kenan insha Allah ruwan da za a zo a yi kafin kaka sai ka ce ya amfani wannan shuka. Da kaka kawai shi kenan sai ka girbi amfanin gona. Haka nan wanda ya kasance ya fara sabawa da yin ibada, azumi, sallah, sadaka, hailala, karatun Ƙur'ani, zikiri da sauransu, to babu shakka watan Sha'aban idan ya zo jikinsa damu ya fara saba. Daga Ramadana ya zo dama jiki ya saba. Saboda haka ake mutum ya saba da yin sallah a lokacinta a jam'i, ya saba da a kullum ya ga cewa kabarar farko bata kubuce masa. Wato ya riƙa mubadara, wato gaggawa a ayyuka na alkhairi, na filfili da suke haɗe da sallolin nan, Su ma a riƙa yin su. Mutum yana gwada tsayuwar dare, ko da raka'a biyu ya fara ya gani, yawa gobe ya ƙara ta zama huɗu. Karatun Ƙur'ani ko da izu izu, yana ƙara yana ƙarawa, izu 2, izu 3, kan Ramadana ya zo ya saba. Wannan shine manufar da Allah subhanahu wataala ya kawo wa'annan watanni a jere kenan. Kuma wannan shine abin da ya kasance dukkanin malamai suke akan wannan.